Mu dage wajen neman ilimi shine girmama malamai, kuma waɗanda suka cancanta a girmama su. Yana daga cikin hanyar da ke sa a samu ilimi shine jure ma wahala. A wanda babu da kenan, jure ma wahala. Labudda sai mun jure ma wahala. Ka karanta littafin Ta'limul Muta'allim, yadda ya kawo hanyoyin da ake bi a samu ilimi. Wallahi sai an jure, sai an jure ƙwarai. Ibn al-Jawzi a cikin Saydul Khatir yake cewa so da yawa abincin da yake ci, masa, yake cewa sai ya je wajen ruwa ya jika busassar masa dan ta jika ya samu ya ci. Ilimi sai an sha wahala kansa. Ba a samun ilimi da zaune, ko ba a samun ilimi bil amani da guri, a ce wani malami, wani kaza. Ala la la, wallahi sai mun dage yan uwa. Ba a samu. Shi yasa wani mawaki ke cewa duk mutunan da ke son ɗaukaka kuma da zaune, fal jununu fununu. Yake cewa wallahi hauka fanni fanni ce. Yake cewa shi wannan Allah ya jarabce shi da irin wannan hauka. Ba a samun ɗaukaka dole sai an dage. Yana daga cikin hanyar da ake samun ilimi shine mallakar littafi. Mallakar littafi, ya zama to ɗalibi kana da littafi. So da yawa za ka gani majalisin da ake karanta, wani yana zawa ne don ya samu lada, sai dai ka samu lada, amma ba a samun ilimi ta zawa babu littafi. Dole sai an mallaki littafi, sai an mallaki littafi, da kuma ƙoƙari wajen amfani da lokaci. Kada ya zama to ɗalibin ilimi kai ne fada can, kai ne kaza. Abul Barkat, wa ake kira Abul Barkat? Abul Barkat sai Ibn Taymiyyah yake ce akwai lokacin da in zai shiga bayan daki sai ya ɗauko littafi ya ba wani yana karanta mai, yana cikin littafi, yana cikin bayan daki yana saurare. Wai saboda ganin yake yi lokacin da zai biyan bukatarsa kamar yayi wata hasara da bai buɗe littafi ba. Daga cikin hanyar da ake samun ilimi, ya zamanto mun bi ilimin ta hanya ta ƙasa, bisa gari da ilmi qabla kibari. Kaga wata hanya nan yanzu da take babu wahala tun daga malamai. Shi wani so yake yi a gaina karantar da manyan manyan, a gaina karantar da Bulugul Maram, a gaina karantar da Riyadus Salihin, a gaina karantar da Sunan Abi Dawud, a gaina karantar da Sahih Bukhari. Shi haka yake so. Wallahi dole sai mun karantar da ɗaliban da muke ke sa sai ka ga malami ya bar duniya a rasa wanda zai karantar da littafin da yake karatu, saboda ba a ɗora ɗaliban bisu gare ƙasa ƙasa. Yau in aka zo aka ce malam zai karantar da Arba'unan Nawawi, Arba'unan Hadisi, sai ka ga mu kurun ganin muke yi. Wallahi akwai a Sheikh Abdul Karim, professor ne, kusan shekara 4 yake karantar da Arba'unan Nawawi, Arba'unan Hadis a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Professor ne, tun daga Riyadh wajen kilo 850 shike zakowa masallacin Annabi yana karantarwa jami'ar Islamiyya. Arba'unan Nawawi yake karantarwa jami'a, Arba'unan Nawawi yake karantarwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma nan abin da ya lalata muke nan, sai mun yi son manya manya, ɗaliban sun yi son a manya manya littafai, kuma ba a iya kasan ba, ba a iya kasan ba. An fara an hau sama amma ba a hau ta kasa ba. Kaga sakowa ba mai wahala. Shi sa ganin ilimin babu
Wata shekara Malam wani rahmatullahi alaihi, ana malamin mu da muna darasin Bukhari da shi. To kai akwai wani mutum da na sani wanda ba karatun shi bai kai ba, sai ya sa darasin Bukhari a wani gidan tele. Sai ni ce, "Malam, baka kiran wancan?" Allah ya ji kansa daga Ya ce bar shi, Bukhari ne zai sa ya dakata.
Amin.
Ana na ana na ana na sai da kai kasan Bukhari da sa ce wa hawala sanad, ana karatun sanad sai a ce asa ha'un. To shi bai gane me wa hawala sanad ba, sai kuma ya yi tahwilin darasi ya dakatar da shi dole.
Allahu musta'an. To wannan gaskiya ɗan uwa yana ɗaya daga cikin abin da mu ɗaliban ilimi yake raunana mu. Son a ce mun yi karatun manya-manyan littattafai alhali ƙasan ban san sa.